بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. وصل على محمد وآل محمد. Magana kan Sayyida Zahra salamullahi alaiha magana ce mai girma sosai, saboda mutum yana so yi magana ne kan samammiya da take a bayan ƙasa, mafi daraja, mafi kamala, mafi ɗaukaka daga dukkan wata mata da wata halitta da Allah ya halitta bayan ƙasa. Don haka sannan kuma har ila yau ita wani sirri ne daga cikin sirrorin Ubangiji wanda ba wanda ya isa ya san hakikanin wannan sirri. Za mu ga akwai wilaya, akwai nubuwa wacce take zahirin wannan wilaya, sannan kuma akwai imama. Wannan sirri na Sayyida Zahra alaiha salam wani sirri ne tsakanin nubuwa da imama. Shi yasa ma duk wanda yake son ya san wannan sirri ba zai iya ba. Za mu ga addu'o'i da yawa da tawassuli da kamun kafa da babanta da mijinta da 'ya'yanta da kuma sirrin da aka sanya a cikinta. Wani taku ne tsakanin waɗannan matakai, shi ya sa ma ruwaya ta zo cewa an ambace ta Fatima domin halittu an soke musu nauyin su santa. Don haka akwai asrar masu girma a cikinta wacce wani makhluki bai isa ya san su ba sai Ubangijin da ya halicce ta. A wannan takaitaccen lokaci zan yi shara kan abu ɗaya, wasu sifofi masu girma masu daraja na Sayyida Zahra, amincin Allah ya tabbata gare ta, shine kasancewa ta sirrin so da yarda ta Ubangiji. Ubangiji subhanahu wata'ala yana da halittu, wayannan halittun ya umarce su ya kuma hana su. Akwai wayanda suke misaltuwa da umarninsa, suke biyayya ga biyayyarsa, suke neman kusanci da shi ta hanyar imani da wilaya da shi da kuma ayyuka nagari. Akwai kuma waɗanda suke nisantarsa ta hanyar kafirci da shirka da munanan ayyuka. Yardar Ubangiji tana cikin ɓangaren da suke imani, suke wilaya, suke ayyuka nagari. Fushin Ubangiji yana cikin wancan ɓangare da suke akasin haka. Amma domin mu fahimci kima da daraja wani ɓangare na Sayyida, amincin Allah ya tabbata gare ta, sai Allah ya shelanta mana ta harshen manzansa cewa in kaga ta yi fushi da mutum, ka tabbata Allah ya fushi da shi. In kaga ta yarda da mutum, ka tabbata Allah ya yarda da shi. Kamar za mu ce wani ma'auni ne da Allah ya sanya, domin dalilin da ya sanya Allah yake sanya khalifatullah kenan a bayan ƙasa shine ya zamanta akwai wani mathal na Ubangiji. Kamar yana cewa da mu ne, ku ba za ku iya gani na ba, ku ba za ku iya malamasa da ni ba, ba za ku iya mushafaha magana baki da baki da ni ba, ba za ku iya hannaye da ni ba, ba za ku iya ɗanɗano ko taɓawa ko riska ta gani ko jina ba. Amma idan kuna so ku ga wanda yake masalnawa, wanda shi ne ni a bayan ƙasa, to ku kalli wannan mutum masu.
Idan kuna so ku gane fushin Ubangiji a ina ya sauka, to ku duba ku ga ina fushin Sayyida Zahra alaihassalam ya sauka. Idan kuna so ku ga yarda Ubangiji ina ta sauka, ku ga ina ne yardar Sayyida Zahra, amincin Allah ya tabbata gare ta, ta sauka. Ya ishe ta girma da daraja cewa bai yi wa wani da'awar yana son manzo amma baya son Sayyida Zahra alaihassalam. Bai yi wa wani yana kin manzo ya kuma sota, ba za su haɗu ba. Ba zai yi ba a zuciya a haɗa ƙin Sayyida Zahra da son annabi ko akasin haka. So da haka wannan yana nuna mana girma da daraja marasa misali da wannan baiwar Ubangiji shugaban matan talikai take da shi. Ya ishe ta daraja cewa Allah bai yi wata mata ba mai daraja kamar ta gaba ɗayan halittunsa. Ita ce shugaban matan talikai. Ko da ku waɗanda suke saba sun saba, ba za su iya saba ba, za su iya kauce wannan waƙiyya ba. Amma idan a wannan zamani muna so mu fahimci yaya za mu ga Sayyida Zahra ta samu yarda da mu, yaya za mu ga mun nisanci fushin Sayyida Zahra alaihassalam, yaya za mu ce mu muna cikin jama'arta, to akwai bayanai da ta yi a cikin bayanai wanda suke a cikin littattafai, wanda ta faɗi siffofin masoyanta, ta faɗi kuma har ila yau siffofin makiyanta. Babban abin da yake a kanmu shine ƙoƙarin siffantuwa da waɗannan siffofi. A ciki daga cikin misalai na hudubobinta, amincin Allah ya tabbata gare ta, akwai hudubarta wacce take mai tsayi, amma zan kawo wani ɓangare daga ciki. Tana cewa an sanya imani domin a tsarkake mutane daga shirka. Imani ɗin nan mun san me imani, ko da yake akwai tarifi daban-daban, ba muna cikin sa ba ne. Amma imanin nan da zai tsarkake mu daga shirka yana da darajoji daban-daban. Abin da ke sanya wannan darajoji su bambanta, aikinmu da kuma ƙarfin riko da wilayar Ahlul Bait alaihimussalam. Daidai gwargwadon rikonmu da wilayar Ahlul Bait, daidai gwargwadon ƙaunanmu da su. Alamar haka shine kyawun ayyuka da suke biyo bayan nan nagari da muke misaltuwa da su. Imani darajoji darajoji ne. Tauhidin Ubangiji, kaɗaita Allah, shi ma darajoji darajoji ne. Tauhidi daga shirka, tauhidi daga shirka ta siyasa, shirka ta fikihu da sauran istilahi da suka sanya. Amma mafi girman tauhidi shine riko da wilayar Ahlul Bait, domin su ne Ubangiji ya sanya mana misali da kuma masal na Ubangiji a bayan ƙasa wanda ya lizumta mana riko da su. Ruwayi da yawa sun zo kan wannan wilaya tasu, cewa da mutum zai bauta wa Ubangiji tsakanin rukuni wal maqam shekara 70, sannan ya zo Ubangiji bai riko da wilayarsu ba, to ba abin da zai amfane shi. Wannan ibada ɗin tana rasa ruhi idan ba ta da wilayar Sayyida Zahra da manzan rahama da a'immatul masumin. Wannan ibadar tana zamantowa matacciya, tana zamantowa ba ta da amfani matuƙar babu waccan wilaya ta Sayyida Zahra alaihassalam. Saboda haka sai ya zamanto an sanya wannan imani mafi ƙololon ruhinsa shine mai wilayar Ubangiji da ta shimfiɗu ta kasance a cikin riko da ita shine mai riko da wilayar manzon Allah da alayensa tsarkaka. Saboda haka kenan idan muka yi riko da wannan wilaya tata, shine zai sa mu tsarkaka daga shirka. Abinda suka ce mu yi sai mu yi, abinda suka ce mu bari sai mu bari, saboda riwaya ta zo cewa gaskiya shine abinda suka yarda da shi. Idan kana so ka gaskiya, to ka ga abin da suka yarda da shi.
Alhaqqu ma raditumu. Wannan wace irin daraja ce Allah ya ba su, wacce tafi ƙarfin mu fahimce ta ko mu bayanin ta da baki. Gaskiya shine abin da suka yarda, domin kun ga sirrin kenan, yardar Ubangiji tana cikin yardar su. Amma wal batil ma ashattumu, abin da yake barna, wanda yake ƙarya, shine abin da mai suka yi fushi da shi, suka hana shi. Saboda haka ma'auninmu babba na amalin salih, wanda yake tana cewa an sanya sallah domin tsarkake mutane daga girman kai, an sanya wilayarmu domin aminci daga rarraba, da sauran matalib masu kima da daraja a cikin hudubar Sayyidar Zahra salamullahi alaiha. Saboda haka kenan babban ma'auni riko da wannan wilaya tata. Bayan riko da wilayarta, sai kuma mu duba mu gani, tun da lazimin riko da wilayar take nan, sai mu duba mu gani menene idan an yi shi a cikinta akwai yardarta da santa, menene idan an yi shi a cikinsa akwai fushinta da ƙinta. Sai mu fuskanci aiwatar da dukkan abin da idan a ciki akwai yardarta da santa, mu nisanci abin da yake a ciki akwai kinta da fushinta. Da wannan sai ya zamanto mu sifatu da hakikanin sifatuwar waɗanda suke za su samu yardar Sayyida Zahra, amincin Allah ya tabbata gare ta da alayenta da babanta da mijinta, a cikin ranar lahira da kuma wannan duniya. Saboda haka babban sirri na tsira yana cikin wannan formula ta Sayyida Zahra, riko da wilayarta da kuma nisantar fushinta. Idan muka duba ajujuwa da karatuttuka da littattafai daban-daban, za mu ga abin bitafasil, sai mu aiwatar, sai zamanto kamar yadda Bahaushe yake cewa a garan na na Fatima. Kun san idan mace tana da miyagun halaye, sai a ce to ba za a kai garar na na Fatima da ita ba, ita kuma garar na aljanna ce za a shiga a kai. In ba a shiga da ita ba, shikenan ta gama yau. Saboda haka idan muna son ya zamanto mu ma maza mun yi musharaka, tunda ba kawai mata ne muke son su yi murakiyar garin na na Fatima ba, su shiga aljanna su bar maza a waje, su ma maza su yi rakiya su ga garin na na sai da garin na na Fatima Zahra salamu alaiha. Allah ya ba mu iko na riko da wilayarta, ya tabbatar da mu akan wilayarta, ya sanya mu cikin masu aiki da dukkan abin da yake a ciki akwai yardarta da santa, ya sanya mu cikin masu nisantar duk abin da yake aiki ne a cikinsa akwai fushinta da kinta. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. صلوا على محمد وآل محمد.
Ya gida?
طيب Ya yi salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Amerika ga gida.
Za ku tafi ne kafin a kawo kujera yanzu? Ok, to insha Allah shi ma ba. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Muhammad wa ali. Da yake program ɗin yana da yawa kuma a gurguje
Sun sake shigo ta
ko dai shi kan zai Kusan yanzu muka fara, da fatan dukkanin nukta da kuke ji maza da mata ana ɗauka, domin zai mana amfani a karance kuma zai mana amfani a aikace, domin Allah ya sa sisters ɗinmu su zama 'yan ɗaukan garan Sayyida Zahra salamun alaiha.
To ba laifi, ba laifi.
Mu kuma Allah ya sa mu zama 'yan raka su, mu za mu zama shakuran ɗaukan garan Sayyida Zahra. Bi salatin annabi da ƙarfi.
To shi yasa.
Wa ahsantum tayyiban. Ahsantum, ahsantum, masha Allah, ahsantum. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Muhammad